Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad. Kuma shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, a wani lokaci ya tsakuro masu kallon dambe. A wannan rana ta Juma'a wanda ya daidai da 22 ga watan 12 shekara ta 2023, muna tare da Indan Mutan Kaduna. Indan Mutan Kaduna dai ɗan dambe ne daga ɓangaren Jamus. Sai dai Inda, na ji wai wai ana cewa zaka bar dambe. Gaskiya ne?
Gaskiya ne.
Zan so duniya ta ji daga bakin ka. Wai zaka bar dambe ko kuma dai ba gaskiya ba ne?
Gaskiya zan bar dambe.
Me yasa zaka bar dambe? Na san da farko zaka faɗi sunan kamar dai.
Saboda Sunana Kabiru.
Kabiruwa?
Abdullahi.
Kabiru Abdullahi. Me yasa ake ce maka Inda?
Inda sunan yaran mu ne.
Ya kai wani ne?
Ni ba ne.
To ya aka yi wani tsinci kansa a dambe?
Sha'awa.
Sha'awa ko ta saka shiga dambe?
Sosai.
To kai ya wai baka zama shagon kwa ba, kai ka zama shagon kanka?
A ni shagon ɗan Jamilu ne ma.
Shagon ɗan Jamilu ne kai?
Shagon ɗan Jamilu ne.
To Inda, yanzu za mu tattauna da mun taɓa tattauna da kai a jihar Kano. Ka faɗi tarihinka da kuma yadda ka fara dambe, amma yau ba akan wannan batu za mu tattauna ba. Za mu tattauna ne akan batun barin dambe da kake cewa za ka bar dambe. Inda, me yasa za ka bar dambe?
Kawai saboda damben ya zo ya ishe ni.
Damben ya ishe ka? To idan ka bar dambe, wani sana'a za ka koma? Kana sana'a da tafi dambe yanzu?
Gaskiya a ƙasa da yanzu ban da sana'a da tafi dambe, amma ina sana'a yi.
To me yasa baka riƙe wata sana'a ba kuma zaka bar sana'ar da kake? Ka taɓa jin an ce makaho ya yadda sanda bai kama wani ba?
Ina ba ga, amma ni saboda sana'a da na fara ina ƙarami kafin fara dambe. Ita nake
Wata sana'a ka fara kana ƙarami?
Ni fa sana'a biyu na yi.
To da wacce da wacce?
Kaga na yi ɗinki.
Tela kenan.
Tela.
Yanzu in na baka riyadi zaka ɗinka mun riga complete haka da wando?
Insha Allah. Na zo na yi kafinta. To ina kafintan ne ma dai na koma dambe.
Kana cikin kafinta ne ka koma dambe. To yanzu gashi kana ta ikirarin zaka bar dambe, zaka bar dambe. Kuma baka tanadi wani jari da yake a hannunka wanda kake so ka bar dambe da shi ba. Ya kamata a ce ka samu wani jari ne, ka tanadi jari kafin ka bar dambe.
Shi ne ni ba ka san ni ba son tun na so in bar dambe ma tun ba yanzu ba. Amma abin da ya hana ni saboda rashin samun abin da kamar kai magana.
Jari.
Jari. Rashin shi ne ya hana ni barin dambe.
Yanzu aka baka jari kamar nawa kake ganin aka baka ya ishe ka bar dambe?
Dambe ka gani dai misali yanzu ai na san kuɗi. Na san kuma daɗin kuɗi, na san rashin daɗin kuɗi. Aƙalla yanzu ni misali yanzu miliyan 1 ma za ta sa ranar ba in na samu miliyan 1 yanzu zan iya haƙura da na haƙura da dambe.
Zaka bar in aka baka miliyan 1 yanzu ka haƙura.
Ta zama fira, ta zama tarihi a
To yanzu miliyan 1 aka baka, Inda, wanda sana'a zaka je ka fara da ita?
Yanzu ka ga miliyan 1 a ce an bani ita. Kaga saboda abin na raina. Kaga na farko babu abin da zan nema sai shago wanda zan samu nawa na kan kaina. In na mallaki wannan nawa na kan kaina, to sannan sauran abubuwan da kuma nake ra'ayi duk zan siya in zuba.
Ai Inda, a wannan lissafin da ai miliyan 1 ba ta ishe ka ba. Shagon kansa nawa za ka kama shi? Sannan ga kayayyakin da aka zuba, ai miliyan 1 ta yi kaɗan. In aka baka miliyan 1 ai ana ga cinye ta kawai zaka yi, zaka dawo gidan jiya.
Gaskiya ni dai a yanzu inda in samu miliyan 1 kai gwangwan yanzu gaskiya ba na tunanin zan cinye lokaci ɗaya in dawo dambe gaskiya.
Yanzu Inda, bara muna kan dai maganar barin dambenka. Yanzu wasu suna cewa tsoron Shagon Mada ne yasa kake cewa ka bar dambe tun kisan da ya maka kwanaki. Shi ne?
Ina ba ni Shagon Mada ai ba kisa ya mun ba. Saboda ni Shagon Mada dan ya buge ni. Ni wallahi wallahi Ali, yanzu haka Shagon Mada a ce mu haɗa wata muna dambe da Shagon Mada yana buge ni. Ba komai, na san lokaci ne ya juya.
Saboda na san ni dai a dambe ma ni har ga Allah Ali ban taɓa tunanin Shagon Mada zai buge ni ba. Amma menene da yake komai lokaci ne, kaga yanzu ai a kwana a tashi gashi ai ya zo ya buge ni.
A lokacin da Shagon Mada yake shagon madansa ko kuma a yanzu?
Ni Shagon Mada tun yana da ƙwarin shi, tun yana da ƙarfin shi a jiki na buge shi.
A ina ka buge shi?
A Zaria.
Eh.
Na buge shi, na ƙara buge shi.
Kisa nawa kai Shagon Mada?
Gaskiya ni a yanzu in na ce ma kisa kaza na yau Shagon Mada, gaskiya ni yanzu na ma ƙarya, saboda Shagon Mada duk garin da za mu yi dambe da shi sai na buge shi. Sai na buge shi, kuma in dai ba dambe ɗaya muka yi ba to ba kisa ɗaya zan mai ba.
Yanzu misali inda a wannan sana'a da kake so ka fara ta ɗinki ko kafintanci ko ita ce dai sana'ar da kake ganin zaka koma in ka bar dambe.
Eh. Eh.
Kuma yanzu nan da wani lokaci ne kai kammala lissafi cewa zaka bar dambe?
Ali,
Ka samu jari ko baka samu jari ba, nan da wani lokaci ka gama lissafi zaka bar dambe?
Gaskiya ban samu jari ba saboda ban ce maka rana kaza zan bar dambe ba, saboda Allah ke komai. Ce maka na yi in har Allah ya kawo min buɗin da zan samu kaza, ni na haƙura da dambe. Saboda ni jarin nake nema. Saboda yanzu Ali, a yanzu dai gaskiya yanzu ka ga ni matashi ne ko ba haka ba? A yanzu dai in ban nema sana'a mai ƙwari wanda zan ci ba, ko ba zan taimaka ma wani ba, in samu in ci na ƙasa da ni su ci, Ali, ai wannan ma ya isa.
Inda yana da iyaye da rai ko kuma dai sun riga mu gidan gaskiya?
Duk sun rasu.
Duka uwa da uba?
Duk sun rasu.
Kana da ƙanni?
Ina da ƙannai.
To Inda yana da aure ko ba shi da aure?
Ban da aure.
To me burin ka aure?
Burina ko in har na samu mallakin kaina, ni aure lokaci da nake so in Allah ya so ya yarda in nemi aure, Allah ya sa in yi.
Eh. To Inda akwai budurwar ne a ƙasa ko kuma dai babu?
Eh, a budurwa fa akwai, kuɗi ne babu.
Akwai budurwa amma babu kuɗi.
Budurwa ko akwai, akwai ƴan mata ma ba budurwa ba, amma kuɗi ne babu.
Kuɗi ne babu.
Sosai.
To yanzu ƴan matan nan lokacin nan Inda ba sai a samu wata ba kawai ayi ko da ba in dai za a ɗan samu abin da za a dinga ci yau da gobe.
Eh to ai ka san ƴan matan ma kala kala ne, dubawa ake yi.
Eh.
Ba wai kowace mace ba ne za ka gani ko ka ce za ka aura.
Eh. Eh.
A'a, kana iya zuwa wata ta nuna ma so a fuska kawai ka aure ta ta buga ma wani abu kawai ta ciki da kai.
Kamar ya ta ci da kai.
A ta ma sanadin rayuwa.
Sai a nemi ta kirki wa Inda.
Eh, yawwa, to ai na kirkin muke nema.
Ya nemi ta kirki. To yanzu kai yanzu a misali Inda yanzu gashi ka ta cewa za ka bar dambe, za ka bar dambe.
Eh. Eh.
Yanzu nan kana yanzu kana nan Maraba. Na ji an ce za a yi muku aju kai da Shagon Mada. Yanzu ana muku ajan nan in ka ɗan samu ɗan abin hannunka za ka bar dambe ko kuma dai sai wani lokaci?
Da yardan Allah, da yardan Allah Ali, da yardan Allah in har Allah ya buɗa mu ranar ajan nan namu da za a yi, har Allah ya kawo ya samu hannu a ciki, Allah ya kawo mun buɗin arziki, da yardan Allah daga wannan damben Ali dambe za ta koma fiya.
Inda akwai wani batu wanda yan kallo suke ta cewa a tambaye ka, a tambaye ka. To yanzu magana ta faɗo mun. Zan so ka ba mu labarin damben ka da Mai Takwasara a Kano.
Dogo Mai Takwasara?
Mm.
Me kake so yanzu in gaya ma a game da damben?
Damben ka da Dogo Mai Takwasara. An ga wani lokacin da ka rintuma masa hannu. An ga kai ma kayi kamar za ka faɗi. Amma sai ka samu kai ma dai kana suma a lokacin nan. Daga sai kana suman ko kuma dai kawai dai style ne na
Ka gane? Damben mu da Dogo Mai Takwasara, na taho ya taho, mun haɗu, to ni shi bai same ni ba, na ni amma na same shi.
Eh.
Abin da ya sa ni na kusa faɗuwa, Mai Takwasara lokacin da na tashi, in har za ka kalla ƙafa na lokacin da Mai Takwasara sanda na naushe shi, ƙafa na ya take.
Eh. Eh. Eh.
Ya take mun ƙafa yanda ko na ja ba zan iya ja baya ba. To da ya take mun ƙafa ni kuma na naushe shi. To da na naushe shi, Already ƙafana a take yake, ni kuma na zo janyewa. To gawa ne. To ni kuma a nan ka gani na kusa faɗuwa. To na samu ƙarfin ya kafi ya ɗago ni.
To ai inda wai wasu suna cewa kai damban ka gaba ɗaya babu neman asiri, tsabar ƙarfi ne kawai. Daga sai inda ba neman asiri a dambe.
A ba alidin labari ce.
Allah aka ce an ce inda ƙarfi ne kawai, ba wani neman asiri. An ce inda kake dambe da kana neman asiri da ba wani wanda ya rage.
Gaskiya duk wannan akwai shi, amma Ali, ai mai ɗaki shi ya san inda ke mai zuba. Ko ba haka ba? Ai shi dambe duk ƙarfinka, ai dambe baya yi. Ƙarfi baya yi. Ƙarfinka zai ma aiki. Amma menene ya fi ka haɗa da wannan?
Je ka haɗa da asiri.
Dole ne.
Tsakaninka da Dogo Mai Takwasara, kisa nawa da nawa kuke da Dogo Mai Takwasara? Bana ka gaya min gaskiya, ka san yan dambe an ce suna ƙaryar kisa. Da kai da Dogo Mai Takwasara, nawa da nawa kuke?
Gaskiya ni Dogo Mai Takwasara kisa huɗu ya mun.
To kai kuma kai masa nawa?
Ni kisa ɗaya na mai.
Wannan ta Kano ɗin?
Eh, baya, amma babu rabon zan ƙara mai ne a Lagos.
An ce wannan kisan ma loki ka samu ko?
Wanne?
Kisan da kai wasu haka nan.
Ai to loki kuma. To duk wanda ya ce loki ne shi ma ya hau ya gwada lokin mana. In dai loki ne to ai sa mutum ya hau ya gwada lokin mana.
Inda akwai bahagonsa.
Eh.
An ce kana jin mugun tsoron Bahagon Mai Takwasara.
A kai hau.
Haka aka ce.
Bahagon Mai Takwasara.
Shi sa nake so yanzu kai ni da kai, tunda duniya tana kallon mu yanzu, ka gaya mun gaskiya. Mutane suna cewa ba wanda kake ji a tsoro a dambe a duniya kamar Bahagon Mai Takwasara.
Ai ni baka sani ba. Ni Bahagon Mai Takwasara wallahi baya gabana a dambe.
To.
A dambe kawai dai in dambe ta haɗo mu mu yi kawai a yi a yi. Amma ni magana wai tsoro tsoro tsoro, a ba ni fa a dambe ni babu wanda nake tsoro ba.
A dambe.
Babu wanda nake tsoro. Kawai ni in na sa raina zan yi, kawai zan yi. In kuma ban so ba, ka gane Ali, to ba za kawai ba zan yi ba. Ba kawai ban yi niyya ba zan yi ba.
Inda salon dambenka, me yasa kai a cikin yan dambe kusan ba ku wuce ku uku zuwa huɗu kuke irin wannan salon damben? Shine daga an taka afka, me yasa kake irin wannan salon damben wanda kai baka jira?
Ai ka san to
Ko a faɗi ne ko ka faɗi.
Wai da a ka san abin da sa nake wannan damben? Kawai saboda ba na so in yi baƙin ciki wurin ɗan kallo. Kai ɗan kallo nawa za ka ɗauka ka biya ka shiga ka kalle ni? Kai ka shiga don ka ga farin ciki ne. To me zai sa ni kuma za mu yi dambe, ni kuma in tsaya, ni kuma abin da inda na zo in nuna farin ciki kuma ya in ɓata rai in nuna baƙin ciki? Ai in ba hakan na yi ba, to ka gane dai shi ɗan kallon ba zai taɓa jin daɗi ba. Ka san shi fa ɗan kallo in ya biya ya shiga, wani ya kuka ne, wani kuma dariya.
Wani ya dariya.
Ya fito yana dariya. Dole alƙawari ne kullum haka za a yi in dai za a yi damben.
Shi yasa kai kawai in ka taka dambe baka jira?
Shi yasa kawai ni in damben damben kawai, ka gane, ni in dai na faɗi kawai lokaci ne yayi zan faɗi. Amma menene shi ɗan da zai mutu wata laya ba ta mai aiki ba in dai lokaci ya yi.
Gaskiya ne.
Ka gane? To in dai na taka ni ba ruwana, ko waye kai, ko waye kai, Allah ya sa in na zaburo in kamar tafi in mutu. Wallahi ko waye kai sai na yi dambe kan ka tashi ma ni in dai za ka ja ni sai ka gani.
Inda kai da Bahagon Mai Takwasara, kisa nawa da nawa kuke da shi?
Ni da Bahagon Mai Takwasara kisa biyu da biyu muke da shi.
Ka buge sau biyu? Ya buge ka sau biyu?
Kisa biyu Ya buge
Wasu suna ta ba wai baka taɓa buge shi ba.
Awo. To da shi ni ai inda na buge Bahagon Mai Takwasara ba wai ɓoyayyen guri ba ne.
Ina da ina ka buge shi?
Idon duniya ne, ka gani nan daidai gidan Ali Zuma na buge shi, a nan ma na fara, a nan gidan muka fara dambe da shi, kuma a nan na fara buge shi.
Sai ina kuma?
Sai kuma ya Sokoto.
Sai kuma shi ina da ina ya buge ka?
Shi kuma ya buge ni a daidai nan gidan da na fara buge shi. Ya buge ni ina nan Maraba ko nan ne ya ƙara buge ni ko daidai ne ya ƙara buge ni. Na dai manta tsakanin nan da daidai ɗin akwai inda ya ƙara buge ni.
Inda akwai tambayar da na yi wani ɗan dambe da na fira da shi yanzu, kai ma zan so in maka wannan tambayar. Kuma na san inda baya ƙarya.
Inda wa ka fi jin tsoro a dambe? Tsakani da Allah, waye kake jin shakkarsa a dambe, kake jin ka jin tsoron sa?
Gaskiya ni fa a dambe ban da waya. Kowa
A dole a dambe mana akwai wanda kake jin shakka mana inda dole dole akwai dambe, a dambe akwai wannan.
Ana shakka.
Eh, to wa ka fi jin shakka?
Amma ni fa mutum ɗaya nake shakka, wanda nake shakka ma baya dambe yanzu, ya bari.
Wane ne?
Bahagon Baban Gida.
Bahagon Baban Gida. A kudu yake ko a Gurmaɗa?
Kudu yake.
Shi kake ba ka san dambe da shi?
Shi ne ko lokacin ka gane ma dambe da shi ƙarfi na, amma ba wai ya gama haɗuwa ba ne. Saboda na ɗan sha wuya a damben lokacin. Amma shi ma da a ce ya kai haƙi lokacin nan yana dambe, to da abin da ya mun da na rama, amma ni shi kaɗai ne ko a lokacin waya na a dambe.
Inda akwai wani batu silsi ma zan so inda ya min bayani a kansa, wanda nake so ka wankewa 'yan kallo wanda suke gardan dambe. Wasu suna cewa inda kafin dambe harkar daba yake, da gaske ne?
Don labari ce.
Eh.
Don labari ce.
Haka mutane suke cewa.
Don labari ce. Ka gani za a ga yanayinka. A yi ma fassara da wani abu ma wanda baka yi, wanda ba ma ya gaban ka. Da shi ya yi ma fassara. Ni gaskiya ni ba annaba ba.
Baka taɓa harkar daba ba? Ko dai ka ɗan taɓa kaɗan?
Na ɗan taɓa.
Yawwa. Ka ɗan taɓa kaɗan.
Na ɗan taɓa.
To ya labarin harkar daba take?
Ai ita harkar daba ko lokacin da na fara da na ɗan soma taɓawa. Ka gane? To a lokacin na ɗan fara shan wahalarta. To shi kuma fa ka san daba wawan abu ne. Ɗan daba bai da amana. Ko ba haka ba? A kowane lokaci za a iya zambatan ka. Walau kana gidanku, walau kana cikin masallaci.
Ko a masallaci ma?
Walau ai baka san wani abu. Kawai Ali, babu inda ba za a ci amanar ka ba inda yan daba.
Amma cin amana ta daba misali inda ɓangaren da kake ko kuma wasu ɓangare wanda ba abokan gaba?
Wasu ɓangare, amma kuma amanar ce ta yi wuya. Yanzu da wanda kuke tare za a haɗa kai, da wanda ba kwa tare kuma a cutar da kai.
A harkar daba.
A harkar daba.
Inda wasu suna ta akwai wani sara a wuyanka, a harkar daba aka maka shi ko kuma a harkar daba?
Eh, Wannan sara na wuya na ba a harkar daba ba ce.
A harkar
Ina damba ma ni aka mun wannan raunin. Wanda ya mun ma ya rasu.
Ya rasu.
Allah ya ji ƙanshi.
Inda wani haɗari ka taɓa gani, ba a maganar dambe ba, a maganar daba, wani haɗari ka taɓa fuskanta wanda ka ga haɗarin nan gadan-gadan, ka ga wuta, ka ga yanka iya yanka gadan-gadan?
Kai. Kai.
Kaɗan ba mu labari inda.
Kai Ali. Kai Ali. Gaskiya gwara fa da Allah ya ce da abin da ya wuce kai ya dawo.
Eh.
Allah Ali, wannan maganan da ka yi, Allah Ali ka samu wata lokaci a zuciya na yanzu ka tana min da wata lokaci. Ka gane? A yanzu haka gaba na faɗuwa nake gani nake kamar lokacin ne zai dawo.
Allah inda.
Allah Ali. Saboda ka san mene ne? Saboda Allah an kai wani lokaci wanda ba na iya zama.
Eh.
Duk in na zauna ne ba na iya zama na ɗau minti 5, minti 5 a guri ban ɓace na bar gurin ba.
A waje.
Kuma in Allah ya yarda in na ɓace na bar gurin, sai ka ga an zo gurin a ci amanar na.
Eh, an zo neman ka.
Sai an zo nema na gurin. Sai dai abin da ya sa, ka gane? Ni fa ƙarfin abin da ya sa ma ni dole Ali na fara nema asiri, na fara neman asiri. Ka gane? Eh, duk ba wai a dambe ba ne. Gaskiyan magana ba wai a dambe na fara neman asiri ba, ka gane?
Eh, tana harkar daba.
Ni da ƙarfi na na fara dambe. Kafin na fara bin malamai ana mun roƙon Allah, ana sawa ana mun.
Eh.
Mahaifiya na ne kan ta kwanta, kafin mahaifina kwanta suke mun roƙon Allah, suna sawa ana mun. Amma ni dai da kaina ba na zuwa wai in je a mun roƙon Allah.
Eh.
Ka gane?
Sai dai kai sai dai dai ai maka.
Mahaifana suna sawa ana mun Da kuma iyayen gidana da suke ƙauna na, ka gane?
Akwai yaronka Toza wanda Allah ya masa rasuwa.
Eh. Allah ya ji ƙanshi, Allah ya ji ƙan musu.
Ya kuke da Toza?
Gaskiya ni fa Toza, tsakanin na Toza yanda kamar yanda ake Minit ɗin Hassan da Usaini. Ni ba haka muke da ni da Toza.
An ce a gaban ka aka kashe, a gaban ka aka zambace shi.
Gaskiya ba a ido na aka kashe Toza ba. Amma da a ce a ido na aka kashe Toza, ko da a ce za a ce da ni da Toza za a kwashi gawan mu ne. In Allah ya so ya yarda, to duk wani abu da zan yi, in Allah ya so ya yarda, ni ma zan gwada ƙarfi na, ko da ba zan fita ba. To duk in hakan ta faru, dama lokacin mu ne, ba za mu wuce ranan ba.
To inda lokaci na hararar mu a wannan tattauna tamu, na san a wannan lokaci kuma wannan rana ta Juma'a wanda ya daidai da 22 ga watan 12 shekara ta 2023, inda yana da wani abu da zai faɗa wanda ban tambaye shi ba.
Eh, ai kai ne mai tambayan da ke jira.
Kila akwai wani abu wanda kake so ka faɗa wanda ni na manta kila, wanda kai kuma kana so ka samu irin wannan dama ta wanda za a ji ka a duniya ka faɗe shi, me kake so ka faɗa?
Abin da nake so in faɗa, kaman irin ina roƙon 'yan uwa da abokan arziki da manyan duk wanda Allah ya ba dama, muna roƙon arziki ya taimaka yanda Allah ya taimake shi, ya mana don arzikin Annabi Muhammadu wannan ranar da aka sa mana na bikin nan. Ubangiji Allah ya kawo mana buɗe alkhairi don Allah, 'yan uwa da abokan arziki, manyan mu.
Ajan ku kenan.
A mu a taimake mu, a taimake mu.
Akwai masu gidajen ka, wa da wa kake tunanin ka gayyata a wannan biki na ka iya?
Ka gane, kamar irin wannan bikin akwai manyan mu, saboda wanda ba mu wanda muke tanƙaho muke gadara da su sai irin su Alhaji Zurmi. Ka gane, irin su mai gida Haruna ɗan ƙasa, irin da su duk dai ga su nan abokansu.
Manya dai, manyan jama'a da kuma kudawa haka da kuma daga ko ina akwai masoya ai.
Manyan mu dai, Ko ina muke yauwa muke kira da dan Allah.
Wanda inda daidai da cewa yana shirin barin nan, in Allah ya sa ya samu abin da zai bar dambe, inda yana sassomin tattara kayansa ina sa ya bar sana'an nan, ya bar wa 'yan ƙasa.
Gaskiya ne, haka yake.
To masu kallo, ƙarshen wannan tattauna tamu kenan da Indan Mutan Kaduna a wannan rana ta Juma'a wanda ya daidai da 22 ga watan 12 shekara ta 2023. Idan wani lokaci ya sake ba mu dama, za mu ƙara lalubo Inda domin mu ƙara ji daga bakinsa. Masu kallo, ya ku bibi mu a wannan tashoshi namu na Damben Mazaje TV da ya ta matatar gaskiya, sai kuma Duniyar Dambe a wannan lokaci, sai Damben Najeriya. Masu kallo, muna godiya. Assalamu alaikum.